Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum, Mustapha Sani. A bidiyon mu na yau zan muku bayani akan wani application wanda na tabbata da zai matuƙar burge ku. Wannan application ɗin ba kowanne bane, shine PixelLab. Wato wannan application ɗin zai taimaka maka wurin haɗa logo da ma in kana so ka haɗa, maybe kana business haka kuma kana so ka haɗa ma kanka logo, babu yadda za ka yi sai ka ji ka sha wahala ka biya kuɗi, amma ƙila ma baka da kuɗin. Sai ka danna, da ka zo za ka kun ga yadda fuskan application ne yake, PixelLab. Kun gan shi nan, sai ka danna shi haka. Kun gani? Da ka buɗe fuskan application ɗin, ko a waya ko a system, haka zai baka. To kana zuwa sai ka danna nan haka. Misali bari muyi logo ku ga yadda abin yake. Da farko bari ku gani. In ka danna nan ɗigo-ɗigon nan guda uku, in za ka canza rubutun da ke nan, misali bari ku gani. Bari ku gani yanzu, bari in sa MT. Bari in sa Musti Tech. Ai kuma za ku fi jin daɗi a ce an gwada da logo ɗin channel ɗin. Kun gani, da kun sa shi haka sai ka zo na mance da ka danna nan ya ka sa sunan da kake so. In kana so ka sa mishi style da sauran abubuwa, sai ka danna nan. Kana dannawa za ka zo haka, ka yi haka a hankali, ka yi haka, ka yi haka, sai ka danna size ɗin nan. Sai ka ɗan ƙara mishi girma haka. Kun gani? Kun gani? Kuna fahimta dai ko? Kun gani? Sai ka zo nan kuma, kun gani? Bancin ka danna size, sai ka zo nan kuma ka sa mai kaman circle haka, yayi kaman logo yadda zai fito da shape ɗin logo. To sai ka danna nan. Kana danna nan sai ka shiga shape. Da ka shiga shape sai ka danna haka. Kana danna sai ka danna circle. Da ka danna circle sai ka zo opacity ɗin nan, sai ka ɗan rage mishi abun nan, ka rage shi gaba ɗaya. Sai ka zo sai ka ƙara ja ƙara, sai ka zo wurin stroke, stroke, kun gani, stroke, sai ka ɗan ƙara mai. Kun ga ya fito, kun ga ya fito yadda ya kamata. Kun ga ya fito yadda ya kamata ko? To shi kuma wannan shi ma in kana so ka gyara shi sai ka mai. In kana so ka gyara wannan shi ma sai ka zo, sai mu dawo ɓangaren. Kun ga na danna kanshi. Dole in za ka yi aiki akan abu sai ka danna kanshi. Misali zan yi aiki akan wannan circle ɗin, kun ga sai na danna haka. To yanzu kan wannan nake so in gyara, sai in danna shi. In bai dannu ba, misali kuna iya gani, kun ga yanzu kamar da na danna ya ƙi dannuwa, sai ku ja shi haka, sai ku danna nan. Da kun danna shi sai ku danna ɓangaren E ɗin nan. Kana danna shi sai ka zo wurin color. Bari in ba shi baƙi yadda abun za ku fi gani da kyau. To kun ga da ka ba shi baƙi sai ka zo ka ɗan ƙara mai girma kuma. Ya ɗan yi bold haka. Kun gani? Kun gani? Kowane suna kana iya sawa. Misali kun gani na sa MT. To kuma duk yadda kuke so ku yi abunku za ku yi shi. Sai ka zo nan ka danna, bancin ka yi haka sai ka danna shi. Idan ka danna shi sai ka dawo wajen E ɗin da muka saba dannawa. Sai ka zo wurin font, na mance ban sa font ba. Ga font nan. To kun gani, sai ka zaɓa duk kalan style ɗin rubutun da kake so. Misali ni bari in zaɓi wannan. Ga su nan duk kala kala, duk kuna iya zaɓa, ga shi nan, ga shi nan, kun gani. Kun ga, ku kalla saman nan ku gani. Ku kalli can sama za ku ga yana canza, ku kalla, kun gani? Kun gani? To ni wannan gaskiya na fi amfani da shi, na fi son shi. To kun gani, bari in danna. Kun gani? Kowane kala kana iya zaɓa, ya danganta da yadda kake so abunka ya fito. To nan kuma amfanin wannan abun shine, misali kun ga yanzu in na danna MT ɗin nan bai dannuwa. To in ina so in danna MT ɗin nan sai in danna nan. Sai in sa wannan kwaɗo kamar na kulle shi kenan wannan. Kun ga na danna, sai in ƙara danna nan. Kun ga yanzu kuna taɓa shi bai taɓa wannan MT kawai zai taɓa. Ku lura ku gani. Kuna taɓa MT kawai ke taɓuwa. Kun gani? Kun gani? To yanzu kuma in na gama aikin da zan mai sai in danna an haɗe su haka. In ina so in haɗe su kenan sai ka zo ƙasa, kun gani? Da kun danna nan sai ka danna su haka. Kana danna su sai ka ba su abun sai da ka bai in ka danna haka Sai ka ƙara danna nan, sai ka haka. Ba good za ka danna ba, ka lura wannan abun da ya kaman guda biyu shi za ka danna, ba good ba. Sai ka ƙara danna nan. Ka danna, sai ka ba su duk kalan da kake so. Kun gani? Ni bari in ba su wannan. To ya danganta duk kalan sunan da kake da shi kana iya ba shi. Misali, bari mu ba shi wannan. Ina so in ɗan rage mai abun nan hasken sosai saboda hasken kamar ya yi yawa. Kuma ina so in dawo da shi ya ɗan yi kauri haka. Kun gani? Kuna kallo dai ku lura. Ina so in mai da shi irin 3D option, kun gani, sai ka danna nan, sai ka ɗan ƙaƙƙara mai wannan duk da kanka, duk kuna iya yin shi, wannan ba wani abu bane mai wahala. Sai shape ɗin nan, kun gani, zai koma kaman ainihin logo yadda ka san logo yake. Kun ga ya koma yadda ka san irin logo nan da ka saba gani irin wuraren gidan abinci da sauransu. Hatta da irin wannan juyawan da logo ke duk ana yi da wannan abun. Wannan abu yana da matuƙar amfani, ya kamata duk wanda bai da shi ya ɗauko shi cikin wayar shi domin zai matuƙar taimaka mashi. To bari dai gaba ɗaya ba na dai gwada muku hanya ne, duk wanda zai yi abin shi ya san yadda zai gyara shi. Na dai ɗan ɗaura ku a hanya ne da ku fahimta yadda ake yi. Mu haɗu a next video.